In sun mana mai kyau, Allah zai musu mai kyau. In suka zalunce mu, su ma za su gani a ƙwaryar cin tuwonsu, domin shekara ta 2027 kamar yau ne da izinin Allah za ta kawo. Saboda haka wanda ya mai kyau ya tashi ya kare haƙƙin talaka, ya kare mutuncin talaka, talaka zai yi ƙoƙarin ya ga ya kyautata mai, ya daɗaɗa mai. Wanda kuma ya akasin haka, to yana ji yana gani tenuwa ɗaya zai yi, musamman ma wannan gwamnati ta Tinubu, in Allah yadda alƙalan nan sai sun sauke ta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To abin da yake tafe da ni, akwai farin ciki kuma akwai baƙin ciki. Bari mu fara da farin cikin. Shine farin cikin muna gode wa Allah, kuma insha Allahu muna tunanin cewa alƙalan Najeriya za su yi abin da ya kamata a kan siyasar Najeriya domin ceto ta daga cikin halin da take ciki, su yanke hukunci tsakani da Allah, su yanke hukunci domin gobensu, domin goben 'yan Najeriya. Wannan shine farin cikin mu. Insha Allah muna expecting cewar alƙalan nan za su ɗauko gaskiya su ba wanda ya ci zaɓensa gaskiya. Da girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, kowa ya sani shine mutanen mutumin da 'yan Najeriya suke mai kyakkyawan zato, kuma shine wanda 'yan Najeriya suka zaɓa a mazaunin ya jagorance su, ya zama shugabansu. Amma bisa son zuciya na wasu mutane da kuma rashin kishin ita Najeriyar da kuma rashin kishin demokuraɗiyya ya sa suka yi murɗa-murɗarsu, suka je suka ɗauko mutumin da yau gashi nan ya zo yana gallazawa mutane. Wannan shine abin baƙin cikin. Wancan shine abin farin cikin mu. Insha Allah muna sa ran alƙalan nan za su yi abin da ya kamata. A gefe ɗaya kuma abin baƙin cikin mu shine halin da ɗan Najeriya yake yau a ciki. Ba wanda za ka gani kai mai sallama uku ya amsa. Kowa ta kai ta kai, ba ga maza ba, ba ga mata ba, ba ga yaro ba, ba ga babba ba. Halin su kuma organization team ɗin manyan nan, their wall, their anything, ba su da wani problem, ba su da wata damuwa. Iya damuwar tana faruwa ne akan talaka, kuma shi har gobe har jibi talaka ya kasa gane waye wanda ya kamata ya jagorance shi, waye wanda ya kamata ya sa a gaba. Yau abinci a Najeriya ya fi ƙarfin talaka. Da shinkafa talaka ya mai da ita kamar ruwan sha. Duk inda ka je, duk talaucin mutum gidan shi za a iya dafa shinkafa. Amma yanzu ba shinkafa ba ma, wai garin tuwo wanda da tari a baya in ka fito ko from 1999 to date, ai masara sau tari an sha bawa awakan gidan mutane ko tumakin gidan mutane. So amma yanzu nawa ne garin kwanon masara? Ana magana ya tafi wajen 1,000 da wani abu. Rabin kwano ana magana ana cewa 850. So ina ake so talaka ɗan Najeriya ya kai kanshi? Talaka yana cikin wani hali. Mai a ƙasar Najeriya ya fi ƙarfin talaka. Man da zai zuba ya tafi inda zai nemi abinci ya fi ƙarfinsa. Ruwan da zai sha ya fi ƙarfinsa. Hanya a Najeriya ta fi ƙarfin talaka. Karatu dama majoratin mutanen mu na arewa ba su damu da karatu ba, harkokin noma da kiwo suka sa a gaba. So amma 30 yanzu yana nema ya fi ƙarfin 'ya'yanmu, ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka. So ina shugabanci yake? Ina jagoranci? Tinubun nan fa tun kan ya zo manya a Najeriya nan da arewacin Najeriya suke tambaye shi, meye abin da ka tanada wa 'yan arewa, menene za ka yi wa arewa, musamman wanda suka yadda za su bi shi su mai yaƙin neman zaɓe. Me yake cewa? Shi ba ma arewa ba, Najeriya ma bai san me zai mata ba yanzu. Saboda in ya faɗi yanzu me zai yi, ai ba zai kai gobe ba. So saboda haka sai ya ci zai ga me yi. Ai ko gashi nan ana cewa an rantsar da shi ya fara da janye tallafin mai. Kowa ya san irin halin da ake ciki.
Aka ce tallafin mai duk kafin ya hau ne aka riga aka janye tallafin mai.
Waye janye to?
Gwamnatin da ta shuɗe.
Gwamnatin da shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari.
Eh.
So ai in an janye tallafin a budget, so shi kuma ya kamata a yi amfani da damar which time you won't start da aka janye budget din. A wane time ne zai fara aiki bayan an yi budget an janye tallafin man? Ai a ina tunanin an ce zai fara a watan 6 ne. Shi kuma a watan nawa ya janye tallafin man? So ai tun da yana cikin cabinet ɗin gwamnatin Buhari kafin Buhari ya fita, so ya san duk abin da gwamnatin Buhari take tafiya. So sai ya bar abin Kamar yadda Bahaushe yake cewa a bar kaza a cikin gashinta, sai bar shi in watan shidan ya shiga, Allah ya raya mu muka kai watan shidan, sai ya fito ya announcement din abin da yake so. Kuma ya duba ma ai kafin watan shidan za a iya samun taimako na Ubangiji ya zo ba tare da an janye tallafin man ba. Yanzu nawa ne gwamnatin Najeriya take generating kama shugabancin Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu? Dan abubuwan da ake samu na revenue ba zai kai a cike gurbin a shi tallafin man ba akan a janye shi. To saboda haka mutanen mu na Najeriya, Allah ya kiyaye, da yawa wasu mu sun janyo mana, domin ni ban yi Tinubu ba, bai mun ba. Alhaji Atiku Abubakar shi ya mun, shi ne nake ganin yana da picture, yana da goban 'yan Najeriya, domin ya yi a baya. Kuma Bola Tinubu a gwamna da ya a Lagos ya. Saboda haka ni duka zuwa na Lagos ma bai fi so biyu ba ko so uku in naji. Saboda haka ba zan iya cewa ga wani abu da Tinubu zai wa 'yan Najeriya 100% wanda za su ji daɗi su tuna da irin cewa su ma 'yan ƙasa ne.
Yanzu wane irin shawarwari za ka ba wa irin talakawa wanda suke cikin wannan hali?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za a yi kawai. Sai a istighfari, a yi salatin annabi, insha Allah muna ganin aka ɗauki wannan hanyoyin za a samu sauƙi. Amma duk wani wanda zai zo ya gaya ma to ƙarya ne kawai. Sai dai mutum ya gaya ma jin daɗin bakinsa ko kuma ya gaya ma yadda hankalinka zai kwanta. Tun kafin kwana 100 na gwamnatoci da ake irga, baka ji abin da gwamnan Kaduna ya faɗa ba, Uba Sani. Ya ce maganar 8,000 yaudara ce. Ai ya je NEC meeting da suka yi na fada shugaban ƙasa. Duk gwamnonin Najeriya waye ya fito ya ƙalubalanci wannan 8,000 ɗin in ba shi ba? Dan nasu ne. Ya ce yaudara ce, ƙarya ce, babu ita. Mu a nan muke amfani da wannan damar mu gaya ma shi Bola Ahmed Tinubu president cewa da a ba da wannan dubu takwas takwas, to a tattara ta a maida ita can wancan kan tallafin man a maida shi. In yanzu man nan yana 600, in an maida dubu takwas takwas ɗin nan kila man sai ya dawo 400. Ya fi sauƙi. Domin an ce za a ba da dubu takwas takwas, mu mutanen arewa waye ma yake da banki? Wani bai san banki ba, waye yake da kuɗin da zai je kai banki ajiya? Kowa ɗan kuɗin shi yana aljihunsa, na garau garau ne, na wake da shinkafa ne, in ka samu hanya ka ci ka sha ruwa ka tafi. Saboda haka su ne mutanen su na kudu suke da wayewa, suke da harkoki na bankuna. Kuma a bankunan ma in kai lissafin ƙidayar banki namu na arewa da na kudu sun fi mu.
A ƙarshe, wane kira za ka yi ga mahukunta domin ceto ƙasar halin da ta shiga?
Duk abin da za a faɗa musu sun sani. Ba wani magana da zaka zo ka gaya musu sabuwa, sai dai an ce tunatarwa ma a wani abu ne, ko magana mai kyau sadaka ne. To saboda haka za mu yi magana mai kyau, domin yadda muke so mu ga da kyau haka nake so ga kowa ya ga da kyau. Saboda haka mutanen mu na Najeriya a ci gaba da addu'a, sannan kuma a gane cewar kaga wannan shi ke nuna ma cewa ma ba a sha ma wahala da Buhari ba kenan. Domin da mutanen mu ba su gangancin jefa ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a ba da ba a kai wannan matsayin ba. Da tuni Atiku ya buɗe boda, da tuni ya samar wa da mutane a lot of things, kayan more rayuwa. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya da 'yan Arewa a yin addu'a, sannan kuma a san irin shugabannin da ya kamata ake zaɓa, domin rayuwar nan ba a gama ta ba, tana nan ana yin ta. Kuma in aka tafi a cikin wannan yanayin kuncin rayuwar na kai kuka ni tagumi, wallahi mutane da yawa kuka yanzu aka fara. Yanzu ba za a iya yin sadaka ba, mutane da yawa ba za su iya yin sadaka ba. Saboda haka kaga bara za ta ƙaru, yunwa za ta ƙaru, talauci zai ƙaru, komai da ka sani wannan janye tallafin man ba inda bai taɓa ba na rayuwar ɗan adam. Ya yi touching ɗin any side from any man to any human. So saboda haka muna jan hankalin shugabanninmu su tuna cewar mu amana ne Allah ya danka a hannunsu. In sun mana mai kyau, Allah zai musu mai kyau. In suka zalunce mu, su ma za su gani a ƙwaryar cin tuwonsu, domin shekara ta 2027 kamar yau ne da izinin Allah za ta kawo. Saboda haka wanda ya mai kyau ya tashi ya kare haƙƙin talaka, ya kare mutuncin talaka, talaka zai yi ƙoƙarin ya ga ya kyautata mai, ya daɗaɗa mai. Wanda kuma ya akasin haka, to yana ji yana gani tenuwa ɗaya zai yi, musamman ma wannan gwamnati ta Tinubu, in Allah yadda alƙalan nan sai sun sauke ta.